Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade Bullet ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Kisan Mummuke, wallafar Hadiza Di Auta. A Najeriya dai kamar jira ake yi su Hajiya su daga zancen auren Katibi da Zai yakan kama. Har an saka ranar bikin wata 2 kacal, Dadi da kansa ya aika wa Oga Musa kuɗin sadakin Zai ₦100,000 lakadan. Amma kuma daga aljihun Katibi suka fito, don ya ce masa auren Zai tunda ba na farko ba ne shine zai yi komai da hannunsa. Iyakaci su bi su da addu'ar zaman lafiya da kuma zuri'a ɗaya ba. Ko kaɗan hakan bai ɓata wa Katibi rai ba. Hasali ma daɗi ya ji saboda wuƙa da nama aka sakar masa. Ko lefe Zai yake sakawa a gaba suna zagayawa shaguna ta zaɓa abin da take so. A haka suka haɗa lefansu na ji da tsokanar magana cikin kwanaki 3. Ba tare da ya nemi dangi sun kai masa ba, ya danƙa mata kayanta a hannunta ba daga ƙafa balle jira. Sannan suka fara tsara shagalin bikin da suke so a yi, irin wanda zai burge kuma ya ƙayatar da mutane. Limsi da Zubi sai rawar kai suke yi saboda jin daɗin tabbatuwar auren, inda ita ma Zubi ta ƙara matse lambarta har sai da Abba Dola ya karɓi zancen auren su. Rana ɗaya da lokaci duka da na Zee. Har a ran Zee bata so hakan ba, amma ganin irin halaccin da Zubin ta yi wa yayanta ya sa ta jefar da abin a cikin ranta. Amma ta tabbatar musu da cewa babu wani event da za ta yi tare da su, kowa ya yi nasa shi kaɗai. Ko a jikin Zubi, don ita babban burinta bai wuce yin auren ba. Bata damu da wani shagalin biki ba, don ma ta ƙara riƙe wuta da kyau. Suna zaune a babban falon su Zee ɗin ta ce da ita, "Ni fa ko wallahi banda bro ɗinki da ke son a yi shagalin bikin nan, da ko walima ba zan yi ba, balle wani event can." Kallon da Zee ta wurgo mata ne ya sa ta yi sauran makale sauran abin da ta yi niyyar furtawa. Zee fuskar ta haɗe ta ce, "Okay, saboda za ki yi taimako shine yasa ba kya son shagali a bikin? Ko kuwa kawai don ba kya son bros ɗin nawa? To idan kin san a matsayin taimako zaki kalli wannan abin ba dan Allah zaki yi ba, kawai a fasa auren nan tunda ba dole ba ne." Haba haba Zee, me ya kawo wannan maganar kuma yanzu? Yanzu ke ko cewa akai da ke ba ta son yayan naki ke zaki yarda? Cap ɗijan, lallai wato kin manta irin mahaukacin kallon love ɗin da take jifansa da shi ko idan suna tare. To bari ki ji, wallahi ni na san Zubi tana masifar sansa. Kawai dai yanzu ta fara musulunta ne shi yasa ta ce hakan. Abinda Limsi ta faɗa kenan a ƙoƙarinta na kare Zubi gudun kar allura ta tono garma. Zita taɓe baki tana aikawa da Limsi harara ta ce, "Sannu da bakin iya yin tsiya. Ai sai ki bari ta yi magana da bakinta tunda ba kurma take ba ko? Ke bari ma na miƙe na nemo mai kati, ya fi min sauraron waɗannan zantuttukan naki da ba gishiri balle siga." Zubi ta yi hanzarin riƙo hannunta ta ce, "Tsaya ki ji dalilin da yasa na ce haka dan Allah." Zai ta suɓule hannunta tare da tafiya tana neman wayar katibinta. A hankali ta fice falon, waya a kunnenta tana faɗin, "Na yi missing ɗinka mai kati, please ka zo dan Allah." Zubi ta kasa ɗauke kallonta a kan ƙofar da Zee ta fice tsawon lokaci, sannan ta sauke ajiyar zuciya ta yi ƙwafa. Limsi ta fashe da wata mahaukaciyar dariya tana faɗin, "Wallahi sai kin yi da gaske tun kafin ta jaza miki asara a banza." Zubi ranta ɓaci ta ce, "Wallahi sai na koya mata darasi. Sai ta san da ni take zancen kuwa." Limsi ta kumshe dariya ta ce, "Ki dai ba hankali gudun ki janyo kwaɓar ki ta yi saurin yin ruwa tun da wuri." Cike da sanyin jiki Zubi ta ce, "Ba dan abin da malam ya ce ba, da ni ba wani lallaɓa ta da zan yi wallahi. Amma ta yi komai yanzu kafin nima na nuna mata nawa kalar ƙarfin iko da mallaka." Zikam wuri ta samu ta zauna a harabar gidan cike da shauƙi take hirarta da Katibi, sai bala'in shagwaba take zuba masa kamar wata ƙaramar yarinya 'yar goye. Gaba ɗaya ya susuce baya hango kowa a gaban sa face ita ɗin dai. A kullum da muguwar kewarta yake bacci. Wata biyun da aka saka ma ba haka ya so ba. Gani yake yi kamar kafin lokacin zai iya rasa ta. Bayan sun gama wayar ne ya ji cikinsa ya murɗa, karta yake masa sosai ya rasa yadda zai yi. Da azaba ta yi masa waya ya lalubo wayarsa ya danna wa dadinsa kira, jikinsa sai rawa yake yi. Ko da ya ɗauka bai jira komai ba ya fara faɗin, "Ban da lafiya daɗi." Ya saki wayar saboda masifar kartar da cikinsa ke yi masa. Tamkar an saka reza ana yanka shi a ciki. Mintuna kalilan daɗi ya iso gidan a sukwane, don dama can akan hanya yake. A gigice ya isa wurinsa yana salati saboda ganin da ya yi masa a tsakiyar ɗakinsa ya baje yana ta faman numfarfashin wahala. Da ƙyar daɗin ya samu ya isa asibitin saboda ƙugin da Kati yake yi ba ƙaramin tayar masa da hankali yake yi ba. A daddafa ya riƙe shi yana dukawa dafa da cikin nasa har cikin asibiti, sai sanni yake zuba masa babu ƙaƙƙautawa. Bayan minti 16 da shigarsa ɗakin taimakon gaggawa.
Wani likita ya fito fuska a haɗe ya nemi ganin Dadi a keɓance. Cike da sanyin jiki Dadi ya bi shi har zuwa ofishinsa, ya nuna masa mazauni ya zauna a ɗarare. Tagumi likitan ya yi na ɗan lokaci sannan ya cire farin gilashin da ke fuskarsa ya ce, Mahfuz yana da aurensa, shin me yasa yake shiga wannan matsanancin halin? Bai jira cewar Dadi bai ci gaba da cewa, matuƙar ba a yi hanzarin magance matsalar ba, akwai yiwuwar ya haɗu da ciwon kansar mahaifa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ita ce kalmar da Dadi ya yi ta maimaitawa kafin daga baya ya ce, in dai ta sanadin hakan mummunan ciwo ke yi masa barazana, to ya zama wajibi a nema masa maganin matsalarsa cikin ƙanƙanin lokaci. Bar ma ka gani tun yanzu. Dadi kai tsaye ya danna kira ga wanda ya saka ya ruwa da tsaki akan sha'anin auren Katibi da zai. Ficewa yayi ɗakin yana faɗin, don Allah Ado, ka je gidan su yarinyar nan da Mahfuz yake nema, ka roƙi manyanta su janye dogon lokacin da suka saka na auren, saboda yanzu haka. Ya kwashe komai ya sanar da shi cikin rawar baki da tsinkewar zuciya akan mugun albishir ɗin da likitan ya yi masa. Bayan sun gama wayar ne da sassarfa ya koma wurin likitan, a ruɗe yake ta roƙonsa akan ya kula masa da Mahfuz ɗin da kyau, insha Allah za a shawo kan matsalar. Kwanansa ɗaya a asibiti sannan aka sallame shi tare tarin magunguna. Lokacin da zai ta samu wannan labarin a ruɗe ta isa asibitin tana kukan munafunci. Sosai ta manne jikinta da na Katibi tana zuba masa sannu ba tare ta ji kunyar Dadi ba. Shi ma ganin ta yasa gaba ɗaya ya ƙara susucewa a gaban kowa yake ta zuba mata kisses a hannu lokaci bayan lokaci. Ko da aka sallame shi ma tare ita suka je gidan su Hajiya saboda Dadi ya ce ya dawo gidan har ya ji sauƙi. Gudun kada ciwon ya taso masa cikin dare babu kowa a gidan balle a kawo masa agaji. Ba ƙaramin haushi Katibi ya ji ba akan wannan bakin hukuncin da Dadi ya yanke masa. Dan ya so a bar shi a gidan domin zai ta yi masa taimakon da ta saba. Duk da ƙwayoyin da ya sha sun masa aiki, amma yana ganin ta komai ya dawo masa sabo fil. Domin dama ciwon na gangan ne ba wai na gaskiya ba. A bisa alfarmar da Dadi ya nema an dawo da bikin wata ɗaya kacal wanda ya saura sati 3 kacal. A lokacin sati 1 da kwana 2 da tafiyarsa Hajiya, amma ko a waya Dadi bai sanar da ita zancen auren ba, don burinsa bai wuce a yi komai a gama cikin sirri ba, gudun kar ta ji ta kawo matsalar da za ta hautsina komai. A can Kamaru kuma sosai Hajiya da Iftisar suka miƙe kafafuwan zama a Yawunde saboda ba ƙaramin daɗin garin ya yi musu ba. Gari ne luf-luf banda 'ya'yan itatuwa da suka zame wa mutanen yankin jiki da jini. Komai na furt idan kana buƙata zaka samu har da ire-iren kayan itatuwan da baka taɓa gani ba, balle ka san amfanin su. Yawo sosai suke sha a cikin garin nan, don ma wani lokaci Hajiyar bata zuwa. Iftisar kam duk inda za a fita ko da kai su Mima makaranta da ita ake zuwa saboda zirga-zirgar ba ƙaramin faranta mata zuciya take yi ba. Ta yi ɓalɓal abinta. Cikin 'yan kwanaki fatar jikinta ta yi haske sosai, irin hasken da ya so bai wasu Hajiyar mamaki. Don Hajiyar har sai ta kasa haƙuri ta yi ƙorafin hasken da gargaɗin idan wani mai take shafawa ta bar shi haka nan gudun kar ya ɓata mata fata. Ifti sai dariya take yi saboda ta san mayukanta ne tun asali da take amfani da su, babu abin da ta sauya a cikin su. Ita kanta idan ta kanta a madubi ba ƙaramin daɗi take ji ba, musamman 'yar ƙibar da ta fara yi ba kamar yadda ta zo ƙasar ba ƙashi da rai. Akwai wani garin Fulani na kan dutse a Yawunde mai suna Grand Nord, wanda shine inda asalin dangin mahaifansu suke. Ita Hajiya da Antu Umaima mahaifiyarsu ce 'yar garin. Mahaifinsa ɗan Najeriya ne, yayin da shi kuma Aliyu mijin Antu Umaima mahaifinsa ne ɗan asalin can, mahaifiyarsa 'yar Nijar ce. Kamar yadda Ifti take tsatson 'yan Najeriya ta ɓangaren uba gaba da bayanta. Sun tsara zuwa garin su yi ziyara amma Hajiya tana jin tsoron zuwa saboda bala'in tsafe-tsafen su na gado tun iyaye da kakanni. Dalilin kenan da yasa take ɗaukar lokaci ba su ganta ba, don ko ta je ba ta wani sakewa da su har ta gama kwanakin da za ta yi ta dawo gida. Sun saka ranar da za su je ziyarar amma har zucin Hajiya ba don tana so za ta je ba. Anti Umaima da mai gidanta sai dariya suke yi mata yayin da Iftisar ke ta zumuɗin zuwansa saboda labarin garin da ta ji tana so ta je ta ga komai da idanuwanta. Don ita da wayanta bai taɓa zuwa ba, duk da an ce tana ƙarama ma an taɓa zuwa da ita. Fulanin Yawunde kashi biyu ne, akwai baƙaƙen Fulani akwai farare, sai dai kuma baƙaƙen sun fi ƙwarewa da mugunta da tsafe-tsafen masifa. Sajiya kuma suna cikin fararen Fulani, amma duk da haka su ma mugayen gaske ne. Ko kaɗan ba sa son bahaushen mutum, matuƙar ba Fulani ne 'yan uwansu ba. Hajiya kan ba ta ɗokin zuwa mahaifarsu saboda tsoronsu da ta cusa wa ranta. Tun wani dare da mayu suka hana ta bacci a lokacin da suke rawar maita, saboda mafi akasarinsu suna sana'ar maita. Ana gobe za su je ne Suna zaune a falo da daddare, Hajiya da Anti Umaima suna ta hirar garin da al'adunsu. Iftisar tana koya wa Mima karatu. Wani matashin saurayi kyakkyawan gaske farisol da shi tamkar wani balarabe ya shigo falon da sallamarsa a baki. Cikin sauri Mima da su Jafar suka nufe shi da gudu, cike da murnar ganinsa, suna faɗin, "Oyoyo Uncle M." Ya ware hannayensa duka biyu suka faɗa jikinsa, ya rungume su yana faɗin, "Oyoyo my lovely children." Ya ɗaga Mima sama yana yi mata lilo. Tana ɓangala dariya tare da faɗin, "Anti, kin ganni ko?" Hajiya da Iftisar sai dariya suke yi mata, sai da ya gama juya ta ne ya ƙaraso cikin falon ɗauke da ita a hannunsa, riƙe da su Jabir ya fara gayar da Hajiya. Anti Umaima cike da kulawa ta ce da shi, "Muktar, saukar yaushe haka cikin dare? Dawowa babu sanarwa?" Ya shafa kansa sannan ya samu wuri ya zauna yana faɗin, "Jiya na dawo, na je ɗaurin auren wani abokina ne, da maraicen nan kuma muka dawo Yawunde. Shi yasa ban samu damar fitowa da wuri ganin yarana ba." Anti Umaima tana yar dariya ta ce, "Allah sarki. Gaskiya dai ko daɗin su bai sanar da mu ka shigo garin ba. Na sanar da shi, maybe dai ya manta ne. Gashi sati ɗaya kacal na ɗebo zan yi na juya." Cikin sauri Mima ta ce, "Uncle M, da ni zaka je idan zaka koma ko?" Abin da Mima ta faɗa kenan tare da lafewa a jikinsa tana turo baki, kanta ya shafa yana murmushi, sannan ya shafi gefen fuskar ta ya ce, "To me ya kawo fushin kuma, ke da zan je da ke ki yi ta shan ice cream, mu yi ta yawo a garin Sudan?" Ta ce, "Da Anti Ifti za mu je uncle, amma kar a je da siya Najib, duka na suke yi." Najib da Jabir suka haura tsaron da su za a je matuƙar aka ce za a je da ita. Sai a lokacin na Ifti ta yi ƙarfin halin buɗe bakinta ta gaishe shi. Zazzakar muryarta ta isa cikin dodon kunnensa, da sauri ya ɗago kai tare da ɗora idanuwansa saman fuskarta. Mamaki har kunne ya kalli Hajiya, bakinsa yana rawa ya ce, "A'a mommy, ba dai Aisha ce ta girma da yawa haka ba?" "Ita ce Muktar." Amsar da Hajiya ta bashi kenan tana murmushi tare da kai kallonta ga Iftin. Idonsa ya mayar a kanta yana yi mata wani kalar kallo wanda shi kansa bai san yana yi ba saboda mamakin girman da ta yi masa a ido. Dan rabansa da ita tun bata mallaki hankalin kanta ba, kuma tun lokacin da mahaifiyarta tana raye tana zuwa Granot da ita, wato garinsu na Fulani kan dutse. A wani lokacin da ta kawo musu ziyara, duk inda zai je da ita yake zuwa, bacci ne kawai ke raba shi da ita. Bayan kayan makulashen da yake ta siyo mata, mahaifiyarta tana yi masa korafin ɗawainiyar da yake yi. Ita ko da ta gan shi take manne masa tana kuka har sai ya fita da ita yawo, ya siya mata chocolate da sauran dangin kayan zaƙi. Saboda shi mutum ne mai masifar son yara, duk inda ya gansu ko da bai san su ba sai ya yi musu alkhairi. A fakaice ta satar kallon Ifti ana ta hirar tafiyar da za su yi gobe, ya ce shi ma kafarsa kafarsu da shi za a yi wannan tafiyar, ba za a bar shi ba. Dan kanin Aliyu ne mijin Anti Umaima, uwa ɗaya uba ɗaya. Anti Umaima ta ce da 'yan aikinta su kawo masa abinci, ya ce a ƙoshe yake ba zai iya cin komai ba. Saboda hankalinsa gaba ɗaya ya koma kan Iftisar wadda bata ma san yana yi ba. Hannun Mima ya ja ya ce da su Jabir su biyo shi su karɓi tsarabarsa a mota. Suka fice cike da murna da ɗokin ganin tsarabar da ya kawo musu. Dan ƙa'ida ne duk lokacin da ya dawo sai ya narko musu tsaraba ta ban mamaki bayan yawon da yake fita da su su zaɓi dukkan abin da suke so, su ci abin da suka ga dama. Dalilin da yasa suke son sa kenan kuma suke murnar ganin sa a duk lokacin da ya zo gidan yayi katarin iske su. Wani lokacin ma da dare yake zuwa idan sun dawo daga makaranta ya kwashe su su je shan ice cream, kowa ya zaɓi abin da yake so. Ledar tsarabar ya miƙa wa su Jabir. Mima ta karɓe ɗaya tana jinjinawa, ta ajiye ledar dole tana nishi, saboda ta yi mata nauyi sosai. Su Jabir suka yi ciki da ledojin, Mima za ta bi su a baya. Muktar ya riko hannunta cikin sanyin jiki, ya duka a gabanta yana cewa, "Oya baby, faɗa min antinki Aisha yaushe suka zo garin nan?" Kwanansa haka uncle. Ta nuna da yatsun hannunta duka biyun, sannan ta yi shiru ta ce, "Ka bari dai na je na tambayo Anti Iftin yaushe suka zo, ni ban san kwanan da suka yi ba." Ta fara ƙoƙarin tafiya ya dawo da ita cike da zaƙuwa ya ce, "Zo ki faɗa min sunan wannan da ke kiranta a waya ko yaushe." Shiru ta yi, ya ce, "Mhm baby, tuna mana, ya ma sunansa?" Ta ce, "Ba kowa uncle, ita fa kuka take yi a cikin dare, wataƙila dan ya daina kiranta ne take ta kukan. Anti Iftifa tana da kirki sosai uncle, ita take yi min wanka kuma ta bani abinci. Kuma ta hana mommy ta doke ni, har fa goya ni take yi idan ina kuka. Ai zaka siya mata ice cream ko?" Ya ce, "Eh, zan kawo mata ta tsarabar ko dan wankan da take yi miki. Amma fa ban ce ki faɗa mata ba, ke kar ma ki faɗa wa kowa, kin ji ko? Ki bari kawai idan na kawo sai mu yi mata surprise." Dariya ta fashe da ita cike da mugunta tana rufe baki. Hakan ya sa shi faɗin, "Yi sauri ki je kada su Jabir su cinye tsarabar su barki." Da gudu ta nufi cikin gidan tana yi masa bye bye. Ya ɗaga murya yana faɗin, "Baby, kada ki faɗa fa." Ba tare ta juyo ba ta ce, "Promise."
Motarsa ya faɗa cike da jin daɗin labarin da ya ji a bakin Mima, sai dai kuma kukan da ya ji Iftin tana yi ya tsaya masa a rai sosai. Zuciyarsa cike da fargabar kada a ce soyayyar wani ce ta saka ta zubar da hawaye. A Najeriya kuwa kwanakin bikin sai karatowa suke yi, ɓangaren amarya Zai da ƙawayenta sai faman shirye-shiryen biki suke yi, ɓangaren Daɗi kam bayan waɗanda ya wakilta cikin sha'anin auren babu wanda ya san da zancensa, ko Hajiya tsohuwa bai sanar da ita ba, saboda tsoron kar ta yi rantsuwar da zai janyo abin da zai sa auren ya lalace, shi yasa ya bari har idan aka ɗaura auren komai ya tabbata sannan ya sanar da ita, duk da ya san ba za su kwashe ta daɗi ba. Amma ya fi son hakan da a ce auren ya samu cikas. Saboda dalilai biyu da suka ƙara rura masa wutar son auren a ransa, duk da zuciyarsa ba haka ya so ba. Na farko, gudun zubewar ƙimarsa da Katibi yake ƙoƙarin yin wancakali da ita idanun masu ganin mutuncinsu. Na biyu kuma, masifaffiyar jarabarsa da ke ƙoƙarin hallaka shi akan wautar da ya yi ta rabuwa da mai kwantar masa da ita. Kwana 4 aka yi ana shagalin bikin kafin zuwan ranar ɗaurin aure. Amarya Zai da angonta Katibi baki har kunne saboda samun damar cikar burinsu. Ya ƙara gyara gidansa fes, ya fente shi da sabon fenti kalar da zai ta buƙata. Kayan Ifti kuma Daɗi da kansa ya saka aka kwashe su daga inda Katibin ya ajiye su zuwa gidansa ya adana. Bayan an ɗaura auren da bai wuce mutum 10 a ɓangaren ango ba, da dare aka je hamshakiyar dina wadda ta tara manyan yara masu jini a jika. An ci an sha, sannan kuma an cashe da rawa har da ta Allah ya isa. Limsi da Zubi manyan ƙawayen amarya sun yi liƙin kuɗi tamkar ba su san zafinsu ba. Duk don su faranta zuciyar Zai ta ƙara tabbatar da irin ƙaunar da suke yi mata da farin cikin samun biyan buƙatar ranta na auren wanda take so fiye da kowa da komai a duniya. An yi hotuna da bidiyos iri-iri waɗanda ke bayyana zaƙuwar amarya da ango na son kasancewa da juna a gaban kowa. Sun yi baɗala sosai a gaban ɗimbin mutane waɗanda suka halarci taron dina. Babu kunya balle tsoron Allah, haka suka dinga sha'aninsu a gurin nan. Mutane da dama sun ga rashin kyautawar hakan, yayin da wasu da yawa abin ya burge su, a cewar su ai ba haramun suka aikata ba tunda dai matarsa ce an riga da an ɗaura. Haka aka watse taron da cece kucen jama'a tsakanin waɗanda ke goyon bayan abin da kuma waɗanda suka yi tar da hakan, kuma suke ganin illar da ke cikin wannan al'amari. Mamaki bai ƙara kashe abokan ango da amarya ba har sai da suka neme su sama ko ƙasa suka rasa. Dan tuni suka silale suka bar hall ɗin cike da zaƙuwa da son junarsu. Daga shi sai ita suka je gidansu babu rakiyar kowa saboda yayi sabon mai gadi. Ko da suka fito daga cikin motar bai bi ta kan motar ba, mai gadi ne ya rufe masa motar, su kuma suka silala cikin gida. Babu zancen sallar godiya ga Ubangiji balle cin kazar amarci. Haka suka fara gudanar da sha'aninsu kamar ba gobe. Ita dai a ɓangaren Zee za ta iya cewa son barka, shi ko a ɓangaren sa babu abin da zai iya ɗorarwa, sai wani baƙin ciki ne ma da ya kama shi, haka kawai ya tuno Iftinsa, sai kuma wani kishin ɗantala da ya ziyarci zuciyarsa, domin dai kam Ifti ta fi Zee nesa ba kusa ba. Ba tare ɓata lokaci ba, Zee ta ɓingire a wurin wani nan nauyin bacci ya awon gaba da ita, yayin da shi kuma zuciyarsa ke cike da kewar Ifti wadda ta yi masa nisa a wannan lokacin. A ƙarshe ya koma jin haushin kansa da baƙin tunaninta da ya ɓata masa lokaci a banza. A ɓangaren Sajiya kuwa cike da farin ciki suka ci gaba da hirarsu suna yaba halin kirkin Muktar tare da faɗar abin alkhairin da yake yi wa yaran nan. Hajiya tana murmushi idanta akan Mima da ke ta tura wa Ifti chocolate a baki tana kawar da kai saboda ƙamshin chocolate ɗin ko kaɗan bai yi mata daɗi ba. Ita kuwa Mima haushi ya sa ta ja gefe ta ɓata fuska tana turo baki tana ta maimai da shi. Cike da jin daɗin ƙaunar da Mima take yi wa Iftin, Hajiya ta ce, "Ki raba kanki da wannan antin take Mima, da kin barta da kanta za ta kawo kafafuwanta tana magiyar ki ƙara mata." Mima ta kai kallonta ga antin tana mata hararar gefen ido ta ce, "Ai na ɓata da ita, kuma uncle ma ya ce ita ma zai kawo mata tata tsarabar, amma kar na faɗa mata. Kuma ba zan faɗa ba tunda ta ƙi cin chocolate ɗin nawa, mun ɓata da ita." Ta ƙare magana tare da miƙewa ta yi wurin anti Umaima tana faɗin, "Kuma ni kada ta sake yi min magana." Ifti tana dariya ta ce, "Zo nan my little, ai ba za mu taɓa ɓatawa ba akan chocolate." Da kanta ta ɗauko ta ɗauki wani samfurin chocolate daga cikin kayan kwalam ɗin ta miƙa wa Mima tana faɗin, "Oya, yi sauri ki bani, ki sauri kin ji." Ta ƙare maganar ta da rintse idanuwa ta buɗe baki. Mima cike da jin daɗi ta tura mata chocolate ɗin nan duka a baki tana tsalle tare da faɗin, "One, two, three, go." Ifta ta fara taunar chocolate ɗin nan tare da hanzarin buɗe idanuwa saboda aman da ta ji yana ƙoƙarin taso mata. Da ƙyar ta samu ta cinye chocolate ɗin nan tana zare idanu. Mima da Hajiya da Anti Umaima sai dariya suke yi mata saboda yadda take dafe zuciya tana sauke numfashi a wahale. A tsammanin su tana yi ne don ta saka Mima dariya. Kwatsam wani masifaffen amai ya taso mata.
Da gudu ta yi ɗakin Mima, gaba ɗaya suka bi bayanta da kallo. Mima ta bi ta da gudu tana faɗin, "Idan kika yi aman chocolate ɗina, ba zan baki labarin abin da uncle ya faɗa min ba." Ifti kam amai ta shiga yi, gaba ɗaya sai da ta amayar da abin da ke cikinta. Mima sai sane take zuba mata kamar ta yi kuka, tana ta zuba mata ruwa tana wanke bakinta. Bayan ta kimtsa suka fito, Mima riƙe da hannunta suka dawo falon, dafa da zuciyarta da har lokacin nutsuwarta ba ta gama daidaituwa ba. Kallon mamaki su Hajiya suka bi ta da shi, zuciyoyinsu cike da tunanin abin da ya janyo mata aman. Hajiya ta kasa haƙuri ta ce, "Dama baki da lafiya ne?" Ifti ta yi gyaran murya sannan ta ce, "Ƙalau nake, bana jin wani ciwo. Kawai dai ƙamshin chocolate ɗin nan ne baya min daɗi." Shirin ɗan lokaci ya ratsa tsakani, sannan Anti Umaima ta ce, "Ko dai dama ba kya son irin shi ne, kuma shine kika bari Mima ta takura miki kika ci, gashi ta janyo miki amai a banza." Ifti ta yi murmushi tare da faɗar ko ɗaya, saboda bata san me za ta faɗa ba, kuma ba ta so a ga laifin Mima. Hannu ta saka ta janyo Mima da ta makure a gefe ta yi tagumi. Jikinta ta janyo ta tana faɗin, "Na yi normal fa, don haka ki saki jikinki ki zo mu ci gaba da karatunmu." Da dabara ta sa Mima ta ware suka ci gaba da karatun da take koya mata. Hajiya dai shiru kawai ta yi saboda zuciyarta ta yi nisan kiwo da tunane-tunane iri-iri. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a